Za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta buƙaci da a samar da ƙarin kamfanonin safiya a jihar nan. Rundunar sojin sama ta kama wani fitaccen mai garkuwa da mutane Isa Abdul a nan Kano. Majalisar Wakilai ta amince da ƙudurin da ke neman a samar da 'yan sandan jihohi. Da ƙetare kuwa, sojin ƙasar Gini sun rufe asusun jami'an gwamnatocin farar hula a ƙasar. Mai sauraron, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa. Yau dai muna 10 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijiran fiyan halitta. Daidai kenan da 20 ga watan Fabrairu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ya bayyana buƙatar da ke da akwai wajen samar da ƙarin wasu kamfanonin masana harkar ƙasa masu zaman kansu a nan jihar Kano. A cewar mai magana da yawon mataimakin gwamnan Garba Shu'aibu, Gwarzo ya bayyana hakan ne a wani taro da tawagar ƙungiyar ƙwararru kan al'amuran ƙasa da shugaban ya jagoranta Ibitoye Omolatan. Da yake bayyana damuwarsa, Omolatan ya koka da yadda a jihar Kano ke da kamfanoni guda takwas kaɗai, sabanin Lagos mai kamfanoni sama da 1000 na masana harkokin ƙasa. Itobiye, wanda ya ƙara nuna damuwarsa akan rushewar gine-gine da aka fuskanta a nan jihar Kano, ya nana ta ƙudurin ƙungiyar na sa ido kan gine-gine a dukkanin matakai domin daƙile rushewar gine-ginen. Hukumar hana fasa ƙauri kwastam rashin jihar Kano ta ce ta kama wasu manyan motoci guda huɗu da ke ɗauke da kayayyakin abinci a yunkurinta na daƙile fasa ƙaurin kayayyaki. Hakan dai na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Sa'idu Nuruddin ya fitar a yau a nan Kano. Ya ce jami'an hukumar sun kama motocin ne da ke safarar kayayyakin abinci da dama akan hanyar Hadeja zuwa Taura da Ringim a jihar Jigawa. Kazalika, kwantarolan hukumar reshen jihar Kano da Jigawa Dauda Ibrahim Chana ya yi kira ga al'ummomin jihohin da su riƙa biwa hukumar dama da sauran hukumomin tsaro haɗin kai domin tabbatar da kare kan iyakokin ƙasar nan. Dakarun rundunar sojin saman da aka tura zuwa Durbande a ƙaramar hukumar ta kai a nan jihar Kano sun kama wani matashi mai shekaru 35 mai suna Isa Abdul da ake zargi da yin garkuwa da mutane. Wannan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na yaɗa labarai na NAF Edward Gabriel ya fitar a yau Talata Abuja. Gabriel ya ce an kama shi ne a jiya Litinin da ƙarfe 6:30 na yamma a wani sumame na haɗin gwiwa da aka yi da ya biyo bayan sahihin bayanan sirri kan maɓoyar wanda ake zargin da sauran yaransa. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta fitar da gargaɗi akan ajiyewa ko kuma siyarwa da kuma amfani da kayan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. Kakakin rundunar na ƙasa ACP Olumuyiwa Adejobi shine ya bayyana haka a wani saƙonsa a Twitter. Adejobi ya ce yin amfani da waɗannan kayayyaki ba akan ka'ida ba zai janyo matsala ga al'umma tare kuma da ƙara durƙusar da yanayin tsaron da ke cikin ƙasar nan. Ya ce wajibi ne masu shirya fina-finai su dinga karɓar izini daga hukumomin da suka dace kafin yin amfani da kakin 'yan sanda a fina-finan su. Tonin kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama akalla masu yin haƙar ma'adanai ta haramtacciyar hanya guda 109 da ke ƙaramar hukumar Nasarawa Eggon da ke jihar. Da yake bayani yayin holin masu laifin a kwatar 'yan sanda da ke birnin Lafiya, kwamishinan 'yan sanda na jihar Umar na Dada ya ce waɗanda ake zargin an kama su ne biyo bayan ƙoƙarin jami'an ɓangaren masu yaƙi da masu yin garkuwa da mutane na rundunar haɗin gwiwa da ƙungiyar 'yan bijilanti na ƙaramar hukumar Nasarawa Eggon. Ya bayyana cewar aikin ya fara ne daga Mada da ke yankin Wakama a kusa da tsaunin Alogani, inda masu garkuwar suka ɓoye wanda aka yi garkuwa da su kafin a biya kuɗin fansansu. To yanzu dai muna ɓangaren na tsaro, inda aka tabbatar da mutuwar mutane shida yayin da guda 10 suka jikkata a wani yanayin sabon hari da aka kai ƙauyen 'Yar Nasarawa da ke karamar hukumar Faskari a jihar Katsina. Majiyoyi sun bayyana cewar 'yan ta'addan sun kai hari ne lokaci guda lokacin da suka shiga ƙauyen bayan da al'ummar ƙauyen suka kwanta barci. Kazalika, 'yan bindigar sun ƙona gidaje uku da kuma babura guda huɗu yayin da suka yi garkuwa da 'yan ƙauyen da ba a san adadin su ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abubakar Aliyu ya tabbatar da faruwar wannan lamari a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. Wata lauya da ke jihar Anambra Ada Chukwu Chukele, wacce ake zargi da saka wuka mai zafi a cikin matancin wata yarinya mai shekaru 10 a gidanta, daga ƙarshe an kama ta inda aka tsare ta.
An kuma zarge ta da amfani da ƙarfe mai zafi wajen ƙona wasu sassan jikin yarinyar a Aba inda suke zaune. Yarinyar dai ta samu raunuka daban-daban a sakamakon zaluncin da lauyan ta yi mata. Kwamishiniyar harkokin mata da walwalar jama'a ta jihar, Miss Ify Obinabo, ta tabbatar da tsare lauyan a wata hira da manema labarai a Auka a yau. A cewar Obinabo, lauyan ta miƙa kanta ne ga 'yan sanda kwanaki kaɗan bayan da gwamnatin jiha ta ware naira miliyan 2 ga duk wanda ya kawo lauyan, inda ya kara da cewa za a gurfanar da wanda ake zargin a gaban kuliya domin ta fuskanci abin da ta shuka. Gamayyar jami'an tsaro sun shirya tsab domin yaƙi da 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Achalla Auka ta Arewa da ke jihar Anambra. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an sun karɓi umarni ne daga kwamishinan jihar Aderemi Adeoye, wanda 'yan ta'adda suka yi ta'addanci tare da harbe-harbe. Kakakin rundunar DSP Tuchuko ya ce ɓata garin sun yi ta'addanci ne a kasuwar Achalla a ranar Litinin da ta gabata, hakan ne yasa aka buƙaci 'yan kasuwar da su zauna a gida. A cewar kakakin, ya ce hakan ne ya ja hankalinsu a jihar ta sa rundunar 'yan sanda ta ɗauki matakin da ya dace akan waɗannan mutane. Tunanin kuwa, wato ƙudurin kirkiro da 'yan sandan jihohi a Najeriya ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar wakilai. Ƙudurin da wanda 'yan majalisar 14 suka ɗauki nauyin gabatarwa ya samu goyon baya mafi rinjayen 'yan majalisar, waɗanda suka yi imanin cewa gwamnonin jihohi ya kamata su mai da hankalinsu ga halin da ake ciki na rashin tsaro a faɗin ƙasar nan. Ƙirƙirar 'yan sandan jihohi dai ta kasance batun da ya daɗe ana muhawara a kai a ƙasar nan. To da dai jihohi a shirin kudu maso yamma suka kafa ƙungiyar Amotekun, yayin da takwarorinsu na yankin kudu maso gabas su ma suka ƙirƙiri jami'an tsaro da suke kira Ebube Agu. Ha kuma Benue ta kafa da Benue Guards, kuma sun fara aiki da dai sauransu. To na zuwa ne daidai lokacin da ministan kuɗi Wale Edun ya sanar da shirin gwamnatin tarayya na yin bincike akan bashin naira triliyan 23 da aka ciyo. Edun dai ya bayyana haka ne yayin taron kula da arzikin ƙasa wanda ma'aikatar kuɗi ta shirya a Abuja. Ya ƙara da cewar za a gabatar da ƙudurin da ke halarta cire dukkanin haraji da ke janyo matsala ga tsarin biyan haraji na ƙasar nan gaban majalisar dokoki na ƙasa domin tabbatar da cewar ƙasar nan ta magance cin bashi babu gaira babu dalili a faɗin ƙasar nan. Ta wani ci gaban kuwa, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewar zanga-zangar da aka gudanar kwanan nan a wasu jihohin ƙasar nan sakamakon tsadar rayuwa ɗaukar nauyinsu aka yi. Akpabio ya bayyana haka ne yayin zaman majalisar na yau bayan gabatar da rahoton kwamitin haɗaka na majalisun dokokin ƙasa akan bankuna da inshora da sauran hukumomin samar da kuɗi, noma da kuma kasafi, wanda Sanata Abdullahi Abubakar ya gabatar. Yayin da yake jaddada alfanun da ke akwai na magance matsalar yunwa a ƙasar nan, Akpabio ya bayyana cewar a cikin 'yan watannin da suka gabata gwamnatocin jihohi sun karɓi naira biliyan 30 domin daƙile mawuyacin halin da al'umma ke ciki a faɗin ƙasar nan. Ya buƙaci ɓangaren gudanarwa da ya yi duba akan kowane ɓangare domin samar da abinci akan teburin kowane mutum kafin abin ya fara tazara. Mai bayar da shawara akan harkokin tsaro na ƙasa Nuhu Ribadu ya umarci rundunar 'yan sanda da hukumar EFCC, hukumar hana fasakauri ta ƙasa da kuma sashen kula da lamuran kuɗaɗe na ƙasa da su ɗauki matakai akan bara gurbi a kasuwannin canjin kuɗaɗe. Ya ce wannan wani yunkuri ne na kare martabar kasuwar hada-hadar kuɗaɗen ƙetare na ƙasa tare da daƙile ayyukan baragurbin na 'yan canji a cikin gida da kuma waje. Ribadu ya bayyana haka ne a yau ta bakin shugaban sadarwa na ofishinsa Zakar Mijin Yawa Abuja. Ya ce wajibi ne ofishin nasa ya shiga cikin wannan lamari duba da cewa wasu mutane da kuma ƙungiyoyi suke ci gaba da kawo nakasu ga ƙoƙarin da babban bankin ƙasa ke yi domin daidaita kasuwannin canji da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. Ƙungiyar shugabannin jam'iyyar Labour sun ayyana goyon bayan su ga shugaban jam'iyyar na ƙasa Julius Abure. Wani mataki ya biyo bayan zarge-zargen yin wadaka da kuɗaɗen jam'iyya da ake yi wa Abure, wanda ma'ajin jam'iyya na ƙasa Oluchi Opara da aka dakatar a yanzu haka yake masa. Da yake zantawa da manema labarai a sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja, shugaban ƙungiyar Shace Kara ya ce sun zo ne domin saka su ƙara jaddada goyon bayan su ga Abure akan gudanar da shugabanci na gari. Haka zalika suna neman kwamitin gudanarwa na jam'iyya da ta sake yin duba akan dakatarwar da aka yi wa Opara tare da dawo da ita a daidai lokacin da za a ci gaba da bincike Akan al'amarin. Dan takara a zaɓen fidda gwani na gwamna a jam'iyyar APC da aka gudana a ranar Asabar inda ta gabata, Sanata Monday Okpebholo, ya bayyana cewa saɓanin ikirarin da gwamna Hope Uzodinma ya yi na cewa daina sai da wasa ya samu ƙuri'u 40,000 da jam'iyyar 24,000 ne kawai aka amince da su. Da majalisar na Edo ta tsakiya ya kuma bayyana cewa ya rubuta wa kwamitin ɗaukaka ƙara na jam'iyyar APC domin ya bashi takardar shaidar cin zaɓe bayan da ya samu nasarar lashe zaɓen, da ya samu sama da ƙuri'u 12,000 daga cikin 24,000 da aka tantance. A cikin wasiƙar, Okpebholo ya bayyana yadda kwamitin zaɓen da kuma kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC na ƙasa ya kafa ƙarƙashin jagorancin babban mai zaɓe na ƙasa na jihar Stanley Okachukwu, inda ya 'yan takara guda 12 suka fafata. Ya ce sakamakon da gwamna Uzodinma sanar ba gaskiya ba ce. Majalisar Dattawa a yau ta amince da sake zurfafa bincike akan shirin bayar da rance na Anchor Borrowers na triliyan 10 da babban bankin ƙasa ya samar, tare kuma da duba akan yadda aka aiwatar da wannan shiri. Majalisar ta ce wannan wani yunkuri ne na toshe kowace irin baraka akan shirye-shiryen bunƙasa al'umma da bankin zai gudanar a nan gaba. Majalisar haka zalika ta amince da kafa kwamitin karta kwana domin yin bincike akan yadda shirin ya tafi da kuma kuɗaɗen da aka baiwa gwamnatocin jihohi, wanda yanzu haka ya ƙara yawan adadin bashin da ake bin ƙasar nan. Wannan dai wani ɓangare ne na abubuwan da aka cimmawa a zauren majalisar a yau bayan muhawara akan rahoton da kwamitin haɗaka na majalisun dokokin ƙasa akan bankuna, inshora, sauran hukumomin samar da kuɗi da noma da kuma kasafi suka gabatar akan yanayin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki. Tarin kuwa mutane tara ne suka mutu a wani hatsarin mota da ya afku a garin Kere da ke ƙaramar hukumar Ekoro a jihar Ogun. Mummunan hatsarin ya afku ne da yammacin yau akan hanyar Legas zuwa Abeokuta, yayin da wasu mutane bakwai suka jikata. Kakakin hukumar kiyaye kwaɗura ta ƙasa FRCN na jihar, Florence Ope, ta tabbatar da faruwar wannan mummunan hatsari a wata sanarwa da ta fitar a yau. A cewar Ope, abubuwan da ake zargi sun haddasa wannan hatsari sun haɗa da gudun wuce sa'a da kuma keta hanya wanda ya kai ga karo da motocin guda biyu. Ta wani labarin kuwa, Nyesom Wike ya sake gargaɗin daraktocin hukumar babban birnin tarayya Abuja da su daina yin zagon ƙasa ga ƙoƙarin samar da ababen more rayuwa na jama'a ta hanyoyin da ba su dace ba. Wike, wanda ya wannan gargaɗi a yau a ƙaramar hukumar Abaji, ya fusata kan yanayin da daraktoci ke tara takardu na biyan 'yan kwangila. A don haka ne gargaɗin cewa gwamnatinsa ba za ta amince da duk wani aiki na zagon ƙasa ba da zai iya kawo cikas ga ci gaban ayyukan da ke ci gaba da gudanarwa a mulkinsa. Yana mai cewa duk kuɗaɗen da za a biya na 'yan kwangila to a shirye suke da su yi haka. Tuka da dai ku shafa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku da shafukan mu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Daga ƙetare kuwa, lauyoyin gwamnati a ƙasar Afirka ta Kudu ta ce wani yaro ɗan shekaru 13 da aka kama sakamakon harbi da jiwa shugaban makarantar su ciwo, za a yanke masa hukunci a matsayin babba. Yaron, wanda aka sa kai sunansa, ana tuhumarsa ne da yunƙurin yin kisan kai, wanda ya harba ɗan shekara 51, a halin yanzu yana sashin gaggawa na karɓar kulawa a asibiti. Harbin dai ya tashi hankalin al'ummar ƙasar da dama a daidai lokacin da ake fargabar karuwar tashe-tashen hankula a wannan makarantu. Ɗalibin da ya yi amfani da bindigar baban sa ranar Juma'a wajen yin harbin a wata makarantar firamare da ke yankin Germiston da ke gabashin birnin Johannesburg. Ta sauran sassan duniya kuwa, an dakatar da shafin X na mai ɗakin ɗan adawar shugaba Putin, Yulia Navalnaya, na wucin gadi a yau, kwana guda bayan da ta yi amfani da shafin wajen ci gaba da ayyukan da mai gidanta ke yi. A ranar Litinin.